Bai kamata wani ya yi wa wani sujuda ba. To don karka ɗauka ce a ai cewa ya bai kamata ba kawai, ai abin mai sauƙi ne. Sai ya ce kai ka san Larabci kuwa? A Larabcin aka ce layan bagi, to magana ta yi muni ne, ai kaza bai dace ba, san ba mutuncinka ba ne ma kaza. Saboda haka yin sujuda ga wani in ba Allah ba, to bai dace ba, bai halatta ba, kuma bai cancanta ba, ɗanyen aiki ne. Jama'ar musulmi, kun ji ƙarshen wannan fasli wanda al'imamu Ibn al-Qayyim ya ƙulla shi, ya ce mishi faslu ittikhadhi ma'budin ma Allah. Me ake nufi da ɗaukar wani abun bautawa tare da Allah? Kaji, ashe a lokacin da zaka zo kana sallah a masallacin nan dan Allah, amma ya zama masallacin akwai kabarin wani a ciki, to wannan da ke ciki ɗin, tare da cewa Allah kake wa sallar, amma ka ɗauke shi ya zama abokin tarayya. A lokacin da zaka zo kana sallar nafila, lokacin da rana ta tafi za ta faɗi ko ta taho za ta fito, da safe ko da yamma, Allah kake wa sallar nafilar, amma da ike wannan lokacin ya yi daidai da wasu da ke sujuda ga rana, to sai aka hana ka, domin in ka yi, to kai ma ka ɗauki wani kenan tare da Allah a matsayin abun bauta. Idan kun fahimci wannan ma'anar, ina kuma ga wanda ike asalatan shi dama ya shiga masallacin ne don ya yi sujuda ga kabarin? In ya zama wancan ya yi laifi, Allah ya yi wa sallah a masallacin da yake da kabari, amma an ce ya yi laifi, ya ɗauki wani abokin tarayya tare da Allah kenan. Ina kuma wanda shi dama ba Allah ya shiga yi wa sallah ba, wannan kabarin ya shiga yi wa sallah? Ina fatan jama'a ku fahimci hikimar ƙulla faslin. Ya ƙulla faslin ne don ya bayyana maka me ake nufin ɗaukar wani abun bauta tare da Allah.